أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يومنا رانا الخميس 3 ga watan Almuharram shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Makka koma garin Madina, wanda ya daidai da 18 ga wata na shida shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar mu a cikin littafi na ilmul balaga, mun shiga cikin ilmul badi ko muka ce wanda shi wannan kawai ne ya gyara zancen zance ne. Sai muka ce shi akwai muhassinat al-lughawiyya, akwai al ma'ana lafziyya. To a lughawiyyan ne muke, al lafziyyan ne muke, muhassinat lafziyya muka ce akwai ma'anawiyya. A lafziyyan ne sai muka ce akwai aljinas ko muka ce akwai al-iqtibas, akwai as-saja, su uku ne dama. Darasin da ya gabata mun yi aljinas a cikin musanatul lafaziyya. Yau kuma za mu tashi al-iqtibas da shi da dan uwan shi shine as-saja. Me iqtibas? Shine in fara zance kuma sai in jingina mashi, in kara shi da ƙarshen aya ko hadisi ba tare da na ce maka ba wannan aya ce ko wannan hadisi ne. Inda na ce da ne magana ce kamar yadda Allah ya ce kaza, to yanzu na san aya ce na me na ware. Amma in zo in haɗa ta da zance, kai sai ka yi tsaron me duka cikin zancen ne. To a nan malamai sun taba me hukuncin shi, wasu sun ce gaskiya mazmum ne, makruh ne a shi'ir, a waƙe, dan kada haɗa Qur'ani da me da waƙa da shi'ir. Wanda ya ce alƙur'ani ma akwai me a waƙe ma akwai alƙur'ani. Wasu kai kan kenan a nasar ne ba matsala ba ne, mun fahimta. Amma diya sun ta ba wasu sabai malamai sun ce an samu sabai sun yi me, sun yi wani babi na me na al-iqtibas a cikin zancen su. Qala Abdul Mu'min Asfahani: la taghurrannaka min az-zalamati kathratu al-juyush wal ansari, innama nu'akhiruhum li yawmin tashkhas fihi al-absar. La taghurrannaka, ina fa'ilkin kasratul juyush wal ansari, wai yawan rundunar sojoji da yawan masu taimaka musu kal ya ruɗe ka mina zal, in dai mutum azalimi ne, bi ma'ana azalimi duk yawan sojojin shi, duk yawan masu taimaka mashi, kar wani abin ya ruɗe ka. Kenan la taghurrannaka kasratul juyush wal ansari min zalama, daga azalimai. Sai ta maka innama nu'akhiruhum, bar dai muna jinkirta musu, li yawmin tashkhas fil amsar, ranar da kallo zai kakkafe. Kaga wannan innama ai aya ce ai me aka ɗauko, mun fahimta. Wa qala Ibn Sina'il Malak: rahalu falastu musailan an darihim, ana bakhi'un nafsi ala atharihim. Rahalu ai zahabu, sun tahi sun ƙaura. Falastu musailan an darihim, hatta kai lastu musa'il, babin tambaya daga gidajensu. Sai ce amma bana tambayar ma mai labarin su, ce ana bakhi'un nafsi ala atharihim, ni kamar in kashe kaina dan tsananin tunani ne. Bakhi'un nafsi ala atha illami bi hadha hadisi ne, bakhi'un nafsi ne halaka na, kamar halaka kaina dan me aka abin da suka mun. Kaga a nan gurin da ya ce ana bakhi'un nafsi ala atharihim, kaga me Qur'ani ne turo, amma ita me ana iya canza magana. Mun fahimta? Can me ya ce a cikin bakafi? A la al a har ko la'allaka bakhi'un, nan sai zo me la'allaka bakhi'un ala atharihim. Nan ku sai maka ana bakhi'un nafsi ala atharihim, sun ce ana iya me, ana iya ghayyara muqtabas me alai kadan. Kenan ba dole sai zo lafazin asarkin daidai ko kamar da fi'ili ko kamar isfal ko ƙara wani me wani abu kadan. Wa qala Abu Ja'far al-Andalusi: la tu'adi an-nas fi awtanihim, qalla ma yur'a gharibul watani, wa idha ma shi'ta 'ayshan bainahum khaliqin nas bi khuluqin. Kaga fa ta la tu'adi an-nas fi awtanihim, kar ka zo garin mutane kuma kulla faɗa da su, kai bako kuma kai mu'adat adawa da ni da mutanen gari.
In ka zo gari ta maka menene? Ta qalla ma yura'a garibul watan, kaɗan ne ake ba baƙon gari kariya in ya taɓa 'yan gari. Duk yadda kake, in dai ka taɓa 'yan gari kuma kai da rigima, to ƙalla ma yur'a, yur'a mai ra'a ne, kulawa, kaɗan ake ba garibul watsani, baƙon gari ne, rigar kariya. Ba kuma zai baka rigar kariya, sai a ce ka zo gari kuma ka haɗa da me, da mutane. Sai ta wa idza ma shi'ta aishan bainahum, in kana son rayuwa tsakaninsu, to khaliqin nasu bi khuluqin, kai kyakkyawar ɗabi'a daga mutane, halayenka. Amma kada ga zawar ka ce kun kama haɗa da mutane, kaga me? Mun fahimta mahallin shahidi ce khaliqin nasu bi khuluqin, kaga ya turo kafsa daga cikin hadisi. Cha maka al-iktibasu tadminun nafar aw shi'r shay'an min al-qur'ani aw al-hadith sharif, shine tadmin, kaɗan karawa, an-nafar zancen da ba waƙe ba, aw shi'r ko waƙa, shay'an min al-qur'ani, wani abu na alqur'ani ko hadisin annabi, min ghairi dilalatin ala annahu minhuma, ba tare da kayi nuni ba ka ce wani zancen alqur'ani ne ko kuma wani zancen hadisi, kawai sai ka sirka shi da zancen ka. Wa yajuzu an yughayyira fil athari al muqtabis qalila, ya halitta asarkin kaɗan gyara shi kaɗan. Anta bakhi'un nafsaka ala atharihim, ana bakhi'un nafsi, ta ai nafsuka ne, nan kuma nafsi, kaga sai me? Sai canza daga damirikin ka'ila damiri mutakallim da makamancin shi. Mun fahimta wani shine al iktibas. An samu asar wanda daga cikin magabata tana mai iktibas kai tsaye, sai mai shi ma can da ke ƙarami ne, shine as-saja. Shi kuma saja shine kawai ƙarshen zancen naka ko kare da ba da ba, irin shigan kafiya na me, na aru da makamancin shi. Mun fahimta, a samu fakara kin ta ɗaya birgi da fasil da kai da fasil ta biyu da fasil, kawai ƙarshen ana samun harafin ya zo ne ya zo iri ɗaya. Da ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa, kaga khalafan da talafan. Mun fahimta, munfiqan da mumsikan. Wa qala arabiyyun zahab ibnuhu bibin hisai, wani mutumin ƙauye ruwa ya tafi da ɗan shi, sai ya ce Allahumma in kunta qad ablaita fa innaka dala ma qad afaita. Ajwa, ya ce Allahumma ya Allah, in kunta qad ablaita, in har ka jarabce ni tunda ka tafi da ni da ɗana, to fa innaka dala ma qad afaita, shekara nawa ka jiya mun daɗi, shekara ta 60 misali, duk ina cin kwanciyar hankali, da rana ɗaya ka ɗauki ɗaya zan ɓata rai. Mun fahimta kenan, Allah dan ka mini ibtila'i so ɗaya, to ai ɗalama a faita ni, shekaru nawa ka bani, ka bani afiya, ka kuɓutar da ni. Kaga mai ablaita da me da afaita. Kaga wannan fakara guda biyu ce. In kunta qad ablaita fakara ɗaya ce, fa innaka ɗalama qad afaita fakara, shine fakaratain. Ana son fakara uku ko sama da haka. Al-hurru iza wa'ada wafa, wa iza a'ana kafa, wa iza malaka afa. Da shine in yi alƙawari ke cikawa, sai da yake wannan abin. Wa iza a'ana kafa, mun fahimta, in ka taimaka mishi me yana kifaya, yana wadatar da kai. Mun fahimta, in ya taimaka, iza a'ana, in ya taimaka maka, in zai taimake ka taimakon sai ka ji me kawai ya ishe ka. Wa iza malaka, in ya mallaki abu ya iya rama kaza, afa, sai maka me afuwa. Kaga ka fakara na uku: iza wa'ada wafa, iza a'ana kafa, iza malaka afa. Ta maka as-sajru shine tawafuqul fasilataini, tawafuqul fasil fi harf al-akhir, fasilataini ko sama da haka, fi harf al-akhir, harfi na ƙarshen. Kamun fahimta, wafa, kafa, afa, laita, aita. Kaga ablaita, afaita, munfiqan, khalafa ko talafa, lafa lafa guda biyu, khalafa da talafa. Mun fahimta, sai ya ce maka wa afdaluhu, wanda ya fi ma tasawat fikrahu, shine fikran ne ta yi daidai. Can da ya ce maka me? A'ati munfikan khalafa uku, a'ati mumsikan khalafa. Kaga me? Kalmomin daidai da daidai. Mun fahimta, in kunta qad ablaita fa.
Fa innaka dalama qad afaita. Kaga in kunta, innaka dalama, ya zama to me? Kaga in da kunta da kad da ablaita, kalma nawa? Huɗu. Innaka dalama qad afaita, shi ma nafsul kalam. Gashi iza wa'ada wafa, iza a'ana kafa, iza malaka afa. Cewa maka wannan ya fiye zama to fikira kismi sun yi tasawi. Mun fahimta kenan, zaman kare al-musnat maza al-lafziyya.